Allah, ina da buƙata kaza, ka biya mun. Annabawa suka koya mana wannan, Alƙur'ani Allah ya gaya mana. Annabi Adam alayhi salatu wassalam, da Allah ya ce kai ya ci bishiya, kuma jaraba ta faɗa shi ya ci bishiyar, me ya ce? Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Da yayi wannan addu'ar fi Allah sai an fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai. Saboda yayi wannan addu'a sai Allah ya amsa masa. Annabi Lut da mutanen garinsa suka lalace, mace na bin mace, namiji na bin namiji, sai addu'a ce: rabbi najjini mimma ya'malun, rabbi najjini min alqawmi zalimin. An ce ko yanzu in kaga gari ya lalace, mata na bin mata, maza na bin maza, to ka riƙe wannan addu'a, Allah zai tsare iyalinka, ba za ka samu ɗan luwaɗi da ɗan maɗigo a cikin iyalinka ba in kana addu'ar Annabi Lut: rabbi najjini wa amali wa ahli mimma ya'malun. Allah, ka tsare ni, ka tsare min iyalina daga irin taɓargazar da suke. Rabbi najjini min alqawmi zalimin. Allah, ka tsare ni daga mutane azzalimai. Da Annabi Ayyuba ciwo ya faɗa masa, dukiyarsa ta ƙare, iyalansa suka ƙare, komai ya ƙare. Ya ga fato yanzu fa ba magana kuma wata dabara, sai a koma ga Allah. Da ce: rabbi anni massani dur wa anta arhamur rahimin. Allah, ciwo fa ya kai ciwo kuma ya taɓa ni, ‘ya'yana sun tafi, dukiyata ta tafi, arzikina ya tafi. Wa anta arhamur rahimin, na san kai Allah mai jin kan masu jin kai ne. Allah ya ce fastajabna lahu. Ha? Fastajabna lahu wa atainahu ahl wa kashafna ma bihi min dur. Allah ya ce muka amsa masa wannan ciwon, muka ɗauke masa shi. Kuma aka dawo masa da ‘ya'yansa, aka dawo masa da matansa, aka dawo masa da arzikinsa. Kai sai da aka yi masa ruwan kuɗi. Da a cikin Sahihul Bukhari, yana wanka kawai sai ya ga gwal na zubowa daga sama, kawai sai ya sha mayafinsa yana taɗawa. Allah ya ce: Ayub, ba na maka arziki ba? Yace: Allah, ka min arziki, amma waye baya son ƙari? Yawwa. Annabi Yunus da kifi ya haɗiye shi, kai ka san dai ba wata musifa a duniya a ce irin kifi, kana cikin cikin kifi. Ba ma a Najeriya kake ku, a cikin kifi kake, kara makalla. Ƙarshe kenan. Fanada fi zulumat, ga duhun dare, ga duhun teku, ga duhun cikin kifi. Kuma Allah ya ce in banda ya gaya min wannan kalmar, da na ajiye shi a cikin kifin na har alkiyama. Shi ba zai mutu ba, kifin ba zai mutu ba, shi ya ta shan wahala, kifin ma ya ta shan wahala, ta zama a haka sai alkiyama ta yi. Walaula annahu kana minal musabbihin la labista fi batnihi ila yawmi yub'asun. Amma Annabi Yunus ya tawassali: wanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin. Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu minal gammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Allah ya ce sai na amsa masa, na tseratar da shi daga bakin ciki, wa kazalika nunjil mu'minina. Kuma mu'mina, in kuka yi min irin wannan, zan muku wannan. Shi sa aka ce in ka shiga damuwa, ka koma gefe ka karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafa 40, ko a tsaye ko a zaune ko da daddare ko a sujjada, ka karanta ta kafa 40, ka ɗaga hannu ka ce: Allah, yadda kai wa Yunus, ni ma kai min. Malamai suka ce zaka ga abu mamaki. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Saboda a nan an kasa wannan addu'a ta sa kashi uku. Farko, kirari wa Allah, ya ce la ilaha illa anta. An gama zikiri ai. Afdalu zikri la, kuma la ilaha illa Allah kala kala ce. Akwai ta Allah, shi Allah zai faɗa sai ya ce inni ana Allahu la ilaha illa ana. To wannan ta Allah ce, shi kadai zai iya faɗa wannan. La ilaha illa ana, sai dai Allah. Yace inni ana Allahu la ilaha illa ana. To la ilaha mai ƙarshen ta ana, Allah kadai ke iya faɗar ta. Akwai kuma la ilaha illa huwa, wacce ta zo a cikin Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa hu. Akwai kuma la ilaha illa Allahu. Akwai kuma la ilaha illa anta, kamar kuna magana kai da shi ne. La ilaha illa anta, Allah kai ɗin nan ba abin bauta da gaskiya sai kai. Ka zo kamar ga ka ga Allah kuna magana ne. Shi yasa la ilaha illa take da ƙarfi.
To bayan kayi wannan, sai kuma ka ce subhanaka. Allah, na tsaftace ka daga ɗa da mata da farko da ƙarshe da mutuwa da tawaya, duk wani abin da bai kamata a jingina maka ba, Allah na wanke ka da gare shi. Shine ma'anan subhanaka. Ba maka ce subhanallahi ba, subhanaka. Sannan sai ka ce inni kuntu minaz zalimin, ni ko ba kowa ba ne, ni ɗin nan ma macuci, na ma cuci kaina. Ka nuna Allah, ka ce kai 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 ne komai, ni ko ba komai ba ne. To Allah ya ce to saurara, zaka ga abin mamaki. Dama Allah baya son ka nuna masa kai wani ne. Shi yasa annabi Adam ma ce la ilaha ce rabbana zalamna anfusana. Allah, na cuci kaina. To Allah yana son ka nuna ka fai laifi, a matsayin mai laifi ka zo masa, ba wani abu kai ba fa, rahamarsa ce kawai zai yafe maka. To Allah yana son ka zo masa a haka. Shi yasa wannan ɓangare uku, la ilaha illa anta ɓangare ɗaya, subhanaka ɓangare biyu, inni kuntu minaz zalimin ɓangare uku. In ka je wa Allah da wannan ɓangare uku, ba zai dawo da kai ba. Shi yasa Allah ya amsa masa. Da Zakariya ya rasa ɗa, ya ga har ya kai wajen 90, matarsa an ce ta yi wajen 70, ko ɓari ba ta taɓa ba. Sai kawai ya ɗaga hannu ya ce rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Ba fa abin mamaki a gare ka ba ne tsoho ya haihu, tsohuwa ta haihu. To da haka ina son ka bani ɗa a hakan. La tazarni fardan rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. La tadharni fardan wa anta khairul warithin. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya. Tun kafin dan ya zo duniya an masa suna. Ba sai an jira liman ya zo ya ce ina raɗa masa su, a'a, Allah ya ce da sunan ɗan da ɗan duk ga su an so sun taho. Lam naj'al lahu min qablu samiya. Kuma wannan sunan zaɓin Allah ne, ba a taɓa yin wani mutum mai suna Yahaya kafin Yahaya ba. Duk wanda ka ji Yahaya, to bayan Yahayan farko ne. Da tare da sunansa. Wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'ina. Da haka mahaɗin addu'a da guraren addu'a, yadda Allah yake kara addu'a, farko ka sa ikhlasi, ka yi tawadu'u, ka sa ikhlasi yafi kowanne ƙarfi a cikin sharaɗin addu'a. Ka ji kai ba kowa ba ne, kuma Allah nan da kake roƙo, na farko ya ganka, na farko ya ji ka, na uku yana da abin da kake nema, na huɗu ba shi da rowa, na biyar kaga ya ba wani, na shida yana da kirki, na bakwai in bai baka ba duk duniyar nan ba mai baka. Bahaushe ya ce da kai da kai da kaya duk mallaka wuya ne. To wanda ya je wa Allah da wannan, Allah ba zai koro shi ba. Sannan sai kuma za ka yi addu'ar, in ka yaba wa Allah.
Wannan ya sa kwanan nan ina ta wani tunani, zan baku wata fa'ida. Ɗazu na gaya wa wani, na manta, okay, dan uwana tuna shi. Wato wannan fa'idan sadaka ce kyauta. A sirri ne mai girma. Sirri ne mai girma. Ya kamata kowa ya san shi, amma waƙi yana nuna da yawa ba su sani. Da yawan mutane suna da naham na neman asrarai. Sirri kaza, sirri kaza, a bashi sirrin kaza, a bashi sirrin kaza. Mafi girman sirri a duniya, watan addu'a da Allah ke amsa, mafi girma abu biyu ne kawai yake buƙata. Abu biyu ne. In ka same su, kira kowane suna cikin sunayen Allah ismullahi al'azam. Ya addu'a da kowace addu'a du'a'ul mustajab ne. Ina fatan ka fahimta. Abu biyu ne kawai. Gaskiya tare da Allah lokacin da kake addu'a. Bayan da na ga yanzu, abin da ya ƙara akkada min wannan magana. Yau da asuba ɗin nan na fita ina mota, sai na ji wani gidan rediyo ana addu'a. Irin addu'an buɗe gidan rediyo, abin ya ban tausayi. Irin kawai irin gwanintan larabci da gwanintan turanci kawai ake yi. La ilaha illallah. An yi nisa da fitra. Wato abin da ake nema da addu'a in za ka yi, ka zama mai gaskiya tare da Allah da ilhahi, da gaske kai wa Allah kuka da naci da magiya, da gaske kake neman wannan abin wajen Allah, ka yadda ba mai ba da shi sai Allah, ko da wani yare kai addu'a. Ina fatan mun fahimta, ko da wani yare kai.
Ka zama dai mai gaskiya tare da Allah, mai ilhahi, mai tattara himmanka cikin fuskantar Allah, cewa ba wanda zai iya maka wannan abin sai Allah. Ya Allah, ka yi mun. Ina fatan mun fahimci wannan. Kai wa Allah kuka, kai masa magiya. Mun ji ɗaya? Ka ci halal. Na biyu, ka ci halal. Eh, ya zama abincin da ka ci kake addu'an halal ne. Ina zaton ba wani ismullahi al'azam da ya wuce wannan. Eh, ba wani ismullahi al'azam da ya wuce wannan. Ku riƙe wannan, ku riƙe wannan, za ku ga amsan shi. Ka kyala duk wani neman asrarai da kannashai da menene, ka huta daga shi wallahi. Ka riƙe gaskiya tare da Allah cikin addu'a kawai. Ka nufi Allah da gaske, za ka ga amsan bukatanka, za ka ga amsan bukatanka wallahi. Na'am, akramakallah. Oh, to ga malam tukuna, sannan daga shi sai baba. Akramakallah.
Akramakallah, idan na fahimci wannan rahan din shine mortgage kenan ko? To, a yadda bankuna suke yi, ana ba da gidaje ko motocin haya, sannan mai kaya yana riƙe da kayansa ko yana zama a ciki ko yana ba da gidajen a haya, sanda takardu da komi da komi yana hannun banki sai lokacin da
Wallahi ban san fassarar rahan shine mortgage.
To, na taba ga fasarar a wani littafi.
A'a, mortgage yana da ɗan bambanci.
Na.
Domin al'ujratul muntahiyatu bitamlik ita ake ce ma mortgage.
No.
Al'ujra al-muntahiya bitamlik, ka ba mutum abu yana zaune a ciki a matsayin kaman haya, a hankali a hankali yana biyan kuɗi har ya kai zuwa ya mallaka.
Ɗaya daga
Shine wani daga cikin malamai yake cewa, na ji mamakin wanda aka jarrabe shi da abu guda huɗu ya mance da abu guda huɗu. Na ji mamakin wanda aka jarrabe shi da bakin ciki ya manta da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Domin idan ka duba zaka ga a gaban ayan Allah sai ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi. Mun amsa masa addu'ansa, mun fitar da shi daga bakin ciki. To duk lokacin da damuwa ya same ka, ka ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sannan ya ce na ji mamakin wanda yake cikin tsoro ya mance da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Domin idan ka duba ayan zaka ga Allah ya ce allazina qala lahumun nasu inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah sai ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su wa taba'u ridwanallah. Ma'ana idan kana cikin tsoro to ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sannan ya ce ina jin mamakin wanda aka jarrabe shi da makircin mutane ya mance da wa ufawwidu amriya ila Allah inna Allah basirun bil ibadi. A gaban ayan da ka ji Allah ya ce fawaqahu Allahu sayyi'ati ma makaru. To kaga ma dama an maka makirci kace wa ufawwidu amriya ila Allah, to Allah zai kawo maka ɗauki. Sannan a ƙarshe shine abun mamaki ga wanda yake cikin damuwa ya je wajen wanda ba Allah ba ya mance da Allah. Duk lokacin da kake cikin damuwa ka tuna da Allah. Allah Ubangiji shine maganin kowane damuwa, kuma Allah shine maganin kowace cuta. An gane ba? Yawwa, saboda haka a duk motsin da kake ciki akwai addu'a. Addu'a silahul mu'min, addu'a saiful mu'min. Addu'a shine takwabin mumini, shine makamin mumini. Baka da wani abu idan ba addu'a ba. To hatta abin hawa in za a hau ana son a yi addu'a. Fa'idan farko daga wannan hadisi shine addu'a a ko da yaushe, a kowane motsin ka kai addu'a, istighfari a ko da yaushe, alhamdulillahi a ko da yaushe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya zo zai kwanta a gurin baccinsa sai ya ce subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Duk wanda ya karanta wannan a gurin da zai yi bacci, to an gafarta zunubinsa ko ya kai yawan kumfan kogi. Gufira zambuhu wa in kanat mislu zabdil bahri, ko wa in kana mislu zabdil bahri, za a gafarta zunubinsa ko ya kai yawan kumfan kogi. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya faɗi wannan addu'an in ya zo zai kwanta, to da a gafarta zunuban shi baki ɗaya. To za ka ga mukaffiratu zunub suna da yawa.
Sai dai idan mutum bai san su bane zai zauna da nauyin kayan zunubi a doron bayansa. Amma mukaffiratu zunub suna da yawa. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda zai kwanta ya karanta Ayatul Kursi, la yamna'uhu min dukhulil jannati illa an yamuta, ba abin da zai hana shiga aljanna sai dai mutuwa. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda yayi alula, ya kyautata alula, yayi sallah nafila raka'a biyu, kuma a wannan sallan bai yi taɗi da ransa ba, to za a gafarta masa zunubinsa da ya gabata ga baki ɗaya. To kun ga duka irin waɗannan suna da addu'o'i ne waɗanda suke.
Wuri na biyar da ake neman taimakon Allah ta hanyar sallah shine idan kana da wani laifi da kai wa Allah, kana so Allah ya yafe maka, to shortcut na neman Allah ya yafe maka ba kawai shine kai ta kuka kana ta ɗaga hannu, a'a, tashi kai sallah raka'a biyu ka roƙi Allah ya yafe maka, wallahi sai Allah ya yafe maka. Kai sallah da gaske har a zuciyarka. Yo, ita sallah tana cinye laifi fa, wani lokaci ko ma ba a tuba ba, in dai ba daga cikin kaba'ir ba ne. Allah ne maɗaukakin sarki ya ce aqimis salata wa aqimis salata tarafayin nahar wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna sayyi'ati dhalika dhikra lidh-dhakirin. Yace ka tsai da sallah gefen yini guda biyu da kuma na cikin dare. Allah ya ce kyawawan ayyuka, wato sallar da aka ce ka riƙe, yuzhibna sayyi'at, suna tafiyar da laifuffuka.